Ji daɗin wata magana ɗaya da aka yi a ciki, cewar ta fito domin ta ceci mutanen jihar Zamfara. So, ina muku albishir da wannan a madadin Her Excellency, insha Allah za mu jajirce wurin roƙonta. Ra'ayi ne wanda yake kowane ɗan Zamfara yana son ya ga ya samu shugaba wanda zai ceto shi daga cikin matsalar da yake ciki. Matsaloli sun dabaibaye mu a cikin wannan jiha, wanda dole dole mu muka koma ga Allah. So muna sa rai Allah ya kawo mana wannan baiwa tashi domin ta kawo mana gudunmuwa, domin ta zo ta taimaki talakawan Zamfara. Tunda wannan abubuwa da take yadawa na alkhairi ba iya Zamfara ba ne kawai. Yadda kuka zo kuka neme ta, haka Inyamurai ke neman ta, haka Yarbawa ke neman ta, haka mutanen North East da sauran North Central ke neman ta. Kira da kuka yi na ita Her Excellency da ta fito ta ceci Zamfara, wannan roƙo za mu kai shi da gaggawa, don na tabbata ba ta san da shi ba, kuma ba ta da wannan ƙudiri. Ƙudirinta na ta gaya za a yi Zamfara ta inganta. Zaman ta fito, Allah ya ba ta capacity, domin ita ce uwar masu capacity.
Unparade TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A matsayina na jagora na wannan tafiya mai suna Mama Mai Capacity, mun yi wannan tsari ne don ganin ci gabanta da yadda take taimakon al'ummar jihar Zamfara. Sunana Comrade Salman Bello daga Gusau Local Government. Na yi wannan tsari ne da ni da mutane na don ganin wannan baiwar Allah irin taimakon da take ma al'ummar jihar Zamfara. A bisa haka ne muka shiga lungu da saƙo na local government 14, muka gayyato ko ina, muka tsuntsumburo, muka gayyato don neman yardar su da wannan tafiya. Don haka ne yasa muka yi gangami, muka yi abin da muka iya yi, muka zo wannan gida don neman goyon bayanta. Duk da Allah ya sa bata nan, amma cikin iyawa Allah mun cimma wakilanta, kuma sun ba mu dama na mu zo mu gana da su, mu ji meye manufanmu. Kuma muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah saka da alheri. Mun ga karamci, abin da a karamci. Kuma wannan tafiya wallahi wallahi ba wasa a cikinta. Muna tabbatar muku da cewa babu wasa a cikinta. Nan wallahi da kuke gani akwai mutanen da muka gayyato from other local government, ga sunan da motocinsu. To don haka muke neman goyon bayan ku da duk wani taimako da kuke iya muna don ganin wannan tafiya ta ci gaba, mu ma mu ba da goyon bayan da muke iya bayarwa. Na gode, na gode, na gode.
Kira gare ta muka yi da ta ba mu dama ta fito mana takara, muna neman goyon bayan. Muna kira gare ta.
Muna kira gare ta da ta zo ta taimaki al'ummar jihar Zamfara.
da ta zo ta taimaki Ta zo ta hitar da mu.
Ta zo ta hidda mu cikin kunci. Kowa ya san halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. Don haka muna kira gare ta ta zo ta hito takara, Allah ya nufa 2027 in muna cikin masu rai. Saboda haka in Allah ya yarda, duk gudunmuwar da muke iya bata a matsayinmu wadda muke iya bada, in Allah da za mu bada ita. Don haka muna godiya da wannan wakilai da ta turo. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Da kan local government, ƙungiyoyi na local government. To har Allah sa mun ka ba da goyon baya, mun kai tsaye kowace local government mun haɗa kai domin wannan matsala ta wannan tafiya ta ita mama mu asalin. Kuma muna alfahari da mu ma, ina ni dole in to in alfahari a wannan, saboda ni da an mutunan Ƙauran Namoda, mutunan Gusau, a ce shi a chairman ya iske mu yana buƙata ga shi bugun gaba na ne na a matsayina na mutunan Ƙauran, mutunan Gusau ya to ga cewa lalle ya kamata a ce asalin ta hito. Ka kenan ba mu ɗaya ƙaura muka magana cewa wai mun santa ba, ashe ita ta biya ko ina. Ka gane ko? Don haka shi yasa ni da ya to faɗa mana sai ce ai wanga ma aiki, sai na gaya mai cewa ai wanga ma aiki ba ma naku ba ne, mu ma addu'an ga aiki ɗari don mu kun ka taimaka ba ma wani abu don mu ka bin gaban cewa lalle mun samu ta hito da Ƙauran Namoda, musamman ma a ce mace irin mai kawan maza ta to ta samu takara na gwamna. Kaga don haka mu ka bugun gaba da shi ba ma su ba. Don haka muna ma godiya ga ciyaman da ya yi ƙoƙari sun ka zajirce akan wannan haɗa kai na kowace local government. Akwai Birnin Magaji, Zurmi, John ɗin mu duk gaba ɗaya ciyamomin mun to su da sakatariori, kuma mun ɗauko su wakilai membobi, saboda mi abin da sa fito da ciyamomi ɗaya gaba, shugabanni gaba ɗaya ba don kasu ce amma su ba daidai ba. Har membobi mun ebo mun to da su don su tabbatar su ganin irin su abin da ke gudana. Don haka muna kira gare ta yadda aka yi haka, don Allah ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, kada.
Ta yi haƙuri, kada ta ba mutane kunya. Yadda aka isko ta gida aka kira ta, don haka ta hito ta taimaki al'ummar jihar Zamfara. Don ta hito ta yi. Muna godiya da
A matsayina da na shigo nan ne a waga tahiya daga ƙarshen Zurmi Local Government, mun taho ne mu taya mai martaba Aslam jagorancin da take son ta yi na tahiya akan siyasa. So haka muna goyon baya ga dukkan ƙoƙarin take yi. Mun sha gani a wasu wurare da eroyi da kuma gidajen wasu mutane da gwargwado ana taimaka masu akan tahiyarta, kuma ta yi fafutuka kan harkar siyasa sama da ƙasa. So muna goyon bayanta da ta hito takara, ta nuna kanta, kuma ta taimaka ma talaka a yi tafiya tare. Sannan mutane sun shigo nan ya mata da maza tun daga lokacin gama 14, mun dan gayyato mutane, mun tsakalo su kasance sun zo nan don su ga abin da ake yi, kuma sun kare ta. Sannan ga wakilanta nan, mun kawo kukan mu gare ku, mun zo wurin ku mu gabatar da mu cewa muna tare da ita akan 100%. Idan Allah ya ta ba da ta zai muna son mu gowa mata goyon baya ƙauye da birni, mu saka da mu dai mu yi tallata. Don haka muna son Allah ya taimaka ya sha mana hannu ciki, kuma ku kuma mu goyon baya. Jama'a duk zo nan, Allah kamar shi mu gida lahiya.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya mun ji daɗi kuma mun yi murna kuma muna cikin godiya Allah da Allah ya nuna muna wannan rana ta zuwan ku wannan gida namu. Kuma insha Allahu muna tabbatar muku da cewa kiran da kuka zo da shi, insha Allahu za mu kai saƙonku ta duk inda ya kamata a kai shi. Kuma yau ba da jimawa ba, insha Allahu za ku da ansa daga gare mu. Sannan kuma abu na biyu, mutanenmu da suka baro local government ɗinsu suka zo, muna muku barka da zuwa. Kuma yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Saboda ba wai zan yi wani dogon jawabi ba, saboda program ɗin short program ne, kuma kun isko muna meeting. So insha Allah zan ɗan tsakaita daga nan, zan ba mai girma AMG dama ya yi jawabin maraba da baƙi da kuma jinjinawa da godiya da wannan kira da kuka yi muna. Mun gode, mun gode. Allah mai da kowa gida lafiya.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allahu Akbar.
‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wannan tarihi yake so ya maimaita kanshi a wannan gida namu mai albarka, domin ita safiya mai kyau to tun daga cikin darenta za a gane za ta yi kyau. Na yi farin ciki matuƙa da ganin irin wannan fuskoki naku masu ɗimbin albarka, wanda daga ganin ku an san mutanen kirki ne ku, mutanen ƙwarai ne ku. A tattare da ni nan ina tare da manyan baƙi wanda na roƙi su tsaya domin mu tare ku tare da su, duk da ba mu san da zuwan ku ba, amma muna muku barka da zuwa kuma cikin aminci. Yadda kuka zo, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. A madadin Her Excellency Dr. Princess Aslam Aliyu, Gimbiyar Ƙauren Namoda, sarauniyar fafutukar neman zaɓen cin nasarar babanmu Dr. Atiku Abubakar a 2027 insha Allah. Na saurari bayananku ɗaya bayan ɗaya daga kan chairman da chair lady da sauran ciyamoma na ƙungiyoyi daban-daban da kuka zo daga 14 local government, kuma na ji daɗi ƙwarai. Wannan calling da kuka yi ga ita uwar ɗakinmu, uwar marayun Najeriya, alhakikanin gaskiya na ji daɗin wata magana ɗaya da aka yi a ciki, cewar ta fito domin ta ceci mutanen jihar Zamfara. So, ina muku albishir da wannan a madadin Her Excellency, insha Allah za mu jajirce wurin roƙonta, wurin jawo hankalinta. Ayi ne wanda yake kowane ɗan Zamfara yana son ya ga ya samu shugaba wanda zai ceto shi daga cikin matsalar da yake ciki. Matsaloli sun dabaibaye mu a cikin wannan jiha, wanda dole dole mu muka koma ga Allah. So muna sa rai Allah ya kawo mana wannan baiwa tashi domin ta kawo mana Gudunmuwa domin ta zo ta taimaki talakawan Zamfara, tunda wannan abubuwa da take yadawa na alkhairi ba iya Zamfara ba ne kawai. Yadda kuka zo kuka neme ta, haka Inyamurai ke neman ta, haka Yarbawa ke neman ta, haka mutanen North East da sauran North Central ke neman ta. Ina mai tabbatar muku wannan jawabai namu kun riske mu ne muna cikin mitin, amma alhamdulillahi na yi farin ciki mai ɗimbin yawa, kuma na tabbata da wannan sako naku zai isa kuma za a aminta, kuma insha Allahu wannan tafiya za a yi ta babu gudu babu ja da baya, don babu tsoro a cikin al'amarinmu. Wannan kira da kuka yi na ita Her Excellency da ta fito ta ceci Zamfara, wannan roƙo za mu kai shi da gaggawa, don na tabbata ba ta san da shi ba, kuma ba ta da wannan ƙudiri. Ƙudirinta na ta gaya za a yi Zamfara ta inganta. Zaman ta fito, Allah ya ba ta capacity, domin ita ce uwar masu capacity. Saboda duk inda kalmar capacity ta fito a Najeriya, kalma ce sananniya, amma ba a san fa'idarta ba. A bakinta muka san fa'idar kalmar capacity, domin mace ce tamkar maza, kallabi tsakanin rawunna. Wato ina mai tabbatar muku da wannan cewar ita wannan hazikar baiwar Allah da kuka gani, wallahi tallahi ba ku san 1% na cikin alkhairinta ba. Duk wannan capacity da ta zo ta baza a jihar Zamfara, ta zo da sallah, ta yi rabon alkhairai wanda abu ya fita har jihohi na kusa irin Katsina, Sokoto, mutane sun shigo sun amfana. So ina mai tabbatar muku yakinta na North West ne, na Najeriya ne baki ɗaya, amma inda tafi ba ƙarfi shine jihar Zamfara. So da ku tsaya ku yi mata addu'a, ku yi mata addu'a, domin ita kawai muke buƙata yanzu. Duk capacity da ake nema a cikin wannan al'amari, Allah ya bamu shi ta hanyar dawo da walwala, noma, ilimi, kiwon lafiya, da yardar Ubangiji in Allah yadda. So a wannan nake so in takaita wannan jawabi nawa. Ina muku godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa wannan roƙo da kuka zo da shi ya zama alkhairi. Allah Ubangiji ya tabbatar mana ita wannan uwar ɗaki namu ta amince da wannan roƙo naku. Kusan in ce ku ne ƙungiyoyi daga Fortune Local Government da kuka fito fili na farko kuka yi wannan roƙo, amma muna shan kira akan irin wannan roƙon. Muna shan kira, muna shan texts da ake yowa, muna shan rubuce-rubuce da a zo a fito a ceci al'umma. To shirye muke. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.